DW ra'ayin malamai.
A Najeriya an samu mummunan sakamakon jarabawa kammala sakandare ta WAEC da ba a taɓa ganin irinsa ba a shekarun baya-bayan nan. Cikin ɗalibai kusan miliyan 2 da suka rubuta jarabawa WAEC ɗin ta 2025, kashi 38 cikin 100 ne kawai suka ci darussan lissafi da Ingilishi, darussa biyu da ke zama wajibi ɗalibi ya ci su kafin samun damar shiga jami'a. Haka kuma hukumar WAEC ta sanar da cewa tana sake duba sakamakon saboda wasu matsaloli da suka faru. Wannan ya haifar da tambayoyi game da inganci da ma makoma tasirin ilimi a tarayyar ta Najeriya. A shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon, tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura, mun gayyato muku baki daban-daban da suka hada da Malam Haruna Muhammad na Bayi, tsohon darakta a wato na ilimi a babban birnin tarayya Abuja kuma tsohon faransifal. Haka kuma muna tare da Associate Prof Aishatu Umar Maigari, kwamishinar ilimi ta jihar Gombe kuma tsohuwar malamar makaranta. Haka kuma a cikin shirin muna tare da Malam Haruna Ɗanjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta Najeriya. Sannan kuma mun samu bakuncin Malam Sani Gambo, shugaban sashen gudanarwa na jarabawa kammala sakandare ta NBAIS da ake yi a Najeriya. To baki, barkan ku da shigowa shirin na ra'ayin malamai. To mu fara da Haruna Muhammad na Bayi. Ka shafe shekaru da dama kana koyarwa a makarantun gwamnati, har ma ka riƙe mukami na faransifal a makarantu daban-daban a Abuja. Daga irin abubuwan da ka gani, menene za ka iya cewa ya samu ka tsinci kanmu a Najeriya haka an wayi gari kaso 30 cikin 100 ne kawai na waɗanda suka zana jarabawa wannan ta WAEC suka iya kai labari?
Bisa aiki da na yi a baya a makarantu a cikin garin Abuja, na yi principal a makarantu guda biyar a cikin garin Abuja, kuma duka duk manyan makarantu ne, ba ƙanana ba. Na riga na karanci tsarin ilimi a ƙasar nan Najeriya. A abubuwa guda biyu ne manya-manya wanda yake dole sai an dawo kansu. Idan ba dawo kansu ba, haka za a yi ta tafiya kowace shekara sai dai abubuwan su na ja baya. Na farko, amana. Na biyu, jajircewa. Waɗannan guda biyun dole sai an gina kansu.
Me ka gani wurin riƙe amanar? Yaya ake riƙe amanar, kuma wane ne kake ganin yake wato yake wasa da ita amanar haka?
Amanar ai daga sama ne ai. Don lokacin da aka ce an zauna an yi kasafin kuɗi na ƙasa, an ware kuɗi na ɓangaren ilimi. To amanar da in magana a nan, su mutanen da suke da hakkin su ba da wannan kuɗi a yi aiki don inganta harkar ilimin, a wajen su ake samun matsala. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na biyu, idan sun ba da kuɗin su manyan, waɗanda kuma aka ba da kuɗin su ma suna da matsala, domin dole sai sun tabbatar, dole sai sun yi wani amfani da wannan kuɗin da aka ba su bisa amana na gudanar da makarantun da aka dinka musu amana. Na uku, su waɗanda suka ba da kuɗin a sama, in har ma sun bayar, to dole su tabbatar sun jajirce, sun tabbatar kuɗin nan da suka ba wa shugabannin makarantu an yi amfani da kuɗin nan yadda ya kamata a yi amfani da shi.
To, kwamishina, kin ji abin da shi Haruna Muhammad na Bayi ya ce, ku a ɓangaren ku kamar menene kuka gano ne matsalolin da suka kai ga har aka samu wannan mummunan sakamako na jarabawa WAEC?
Yawwa, a gwamnatance dai ni na bi diddigin abun tun daga farko, tun daga biyan WAEC. Gwamnati ta biya wa 'yan Gombe yara kusan 18,000 kuɗin WAEC. To inda ka sa kuɗinka ko dole ka bi shi. So mun bi mun tabbatar an yi duk abin da ya kamata, amma daga yin jarrabawan za ka samu cewa fefan da za a rubuta ƙarfe 10 ba a rubuta ta ba sai ƙarfe 6 na dare. Akwai inda aka samu ana cewa ana rubuta WAEC ƙarfe 11, 12 na dare ma, bayan wasu states kuma sun rubuta shi tun da safe. To za ka ga irin wannan, duk da dai mu a Gombe ba mu samu irin wannan tsaikon ba, amma a states da yawa za ka ga cewa daga fara jarrabawan, yadda aka shirya jarrabawan banan nan fa ba yanda muka saba ganin WAEC suna shirya jarrabawa ba ne. Yanda ake kamar in za a yi fefan English a Najeriya, kaffatin yaran Najeriya duka ƙarfe 8 kowa zai shiga. Amma wata jiha kaga sun rubuta ƙarfe 9 na safe, wasu 10, wasu 11, wasu har tsakar dare ma zaka ga ana nuna hotunan su da torchlight ake karatu da waye ake jarrabawan WAEC. Kaga kuma wannan jarrabawa idan ba a ma shirya mata ba fa, yaro ya yi karatu ya zo, kaga psychologically fa an yi ma.
Failing ɗin shi tun kafin ma ya rubuta jarrabawa.
Kuna ganin kamar abin ya fi matsalar ta fi tattare da yadda aka tsara jarabawa ne daga ita hukumar ta WAEC, ba ɗaliban ba?
Ba ɗalibai ba ne, yawanci daga yadda aka yi conduct na examination ɗin nan, anan aka samu matsala.
To amma kuma ana cewa ai abin da ya faru ɗin nan, jarabawa da kika ce an yi daddare ba a lokaci guda ba, wasu ɗalibai suna ta murna ma sun ga wata haka, wato sun ga leakage, suka fita, ana ta irin waɗannan abubuwa haka.
Ya kamata a ce jarrabawan ya yi kyau haka, ya shi haka kyau ko?
Haka.
Eh, to wannan kuma WAEC ne za su iya faɗan haka. Ma muka a gwamnatance dai mun san tsarin da aka yi bana gaskiya ba mu taɓa ganin irin shi ba a nan kusa kam dai.
Ba tun yanzu ba, an jima ana maganar cewa jarabawar nan ta WAEC da NECO da NBAIS, kusan duk jarabawar ma da ake yin ta ta kammala sakandare, ana ganin kawai kamar biya ne kawai ake yi a yi cuwa-cuwa a zauna. Kamar ku a jihar Gombe, me kuke yi wurin hana wannan ɗabi'a ta satar jarabawa, musamman a yankunan karkara inda ba a iya sanya musu ido sosai?
A mu dai muna iya ƙoƙarin sanya ido shine na ɗaya. Gwamnati takan ware kuɗi ma musamman na sanya ido, akan sa mutane malamai daga ministry da sauran wajaje su je su yi supervision, banda wanda ita WAEC take. Dan ni kaina na sani da su sakatare na dindindin da daraktoci, kowa akwai makarantun da ake ɗiba masa, kuma na san kusan kowane step suna iya ƙoƙarin su.
Za mu sake dawo gare ki, Farfesa. To yanzu ana gaya min cewa mun samu Sani Gambo, shugaban sashen gudanar da jarabawa na hukumar jarabawar ta NBAIS ta kammala sakandare a makarantun Larabci. Malam Sani Gambo, kana tare da mu?
Na'am, ina tare da ku.
Ku hukumar ku ta jarabawar NBAIS tun da ɗaya take da NECO da WAEC a Najeriya, me kuke wurin tabbatar da ingancin wannan jarabawa yayin gudanar da ita?
To alhamdulillah, mu a ɓangaren mu na NBAIS, wato hukumar kula da jarabawa ta ɓangaren harshen Larabci ta ƙasa, mu muna ƙoƙari tukun na farko mun tabbatar da inganta tsarinmu na jarabawa wanda muka yi shi, kuma alhamdulillah a bisa yadda jarabawa mu ta gudana a bana, lalle mun samu tagomashi mai kyau, ba wani ƙorafi da muka samu daga ɓangarori na zon-zon ko na jihohi da suke nuna cewa akwai nau'i na gajiya ko abin da ya kama da haka wanda zai iya samar da wannan matsala. Domin har muka tasan mu gama jarabawa mu zuwa gobe in Allah yarda, ba wani rahoto da muka samu da ke nuna cewa jarabawa mu wato ta fita ko an same ta kafin zuwanta. Alhamdulillah mun yi abin nan. So lalle a wannan ɓangare mu, ta ɓangaren mu tsakani da Allah ba mu da wata damuwa da muka same ta a bana akan harkar jarrabawa.
To amma waɗannan matakai ne kuke bi a hukumar NBAIS wurin tabbatar da cewa jarabawar ku kamar WAEC ɗin da NECO ba a yi satar amsa ba?
Na farko dai kaga abin da darakta Malam Haruna ya faɗa na Abuja da farkon maganar mu, ya ce a riƙe amana. To wannan amanan da ya faɗa ita ce farkon abin da muke riƙewa, wato tun a wajen shirya wato tsarin tambayoyin da za a ma ɗalibai ta curriculum ɗin da ake bi na yin musu tambayoyin, mukan tabbatar da malamai ne jajirtattu masu amana wanda ba za su fitar mana da jarabawa waje ba muke sawa, na farko kenan. Na biyu, idan aka zo ɓangaren buga ita jarabawan production kenan, su ma mukan samu ma'aikatanmu masu amana jajirtattu wajen tsaye akan aiki da riƙon amana domin a gudanar da wannan aiki lami lafiya ba tare da ya fita ba. Na uku, mukan haɗu da security da muke tare da su wajen cewa lalle a riƙe amanan nan sosai, kuma mutum musamman security ya san aikin shi dama akan amana yake tafiya, duk da kowa ma akan amana yake tafiya. Saboda haka ba sa wasa wajen tsayawa a kula a gani har a zo a raba, bayan an gama production a raba jarabawa nan zuwa ga jihohi da sasanni da ya kamata a gudanar da ita wannan jaraba. So lura da wannan tsayuwar da muke yi a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu da muke nuna mana haka, to lalle wannan abun mun ci nasara a kansa.
Malam Haruna Muhammad na bayi, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To ana maganar sata amsa, kamar kai a ganinka menene ne ke ƙara Wannan satar amsa ke sa take ƙara samun karɓuwa kuma ta zama ana nema a ce an halasta ta haram ce, amma kuma ya kasance in ma an yi misali kamar ta zama kamar ba laifi ba.
To gaskiyar magana, abin da yake kawo satar amsa a jarabawar makarantun, ko ma wata irin makaranta ce, ko ta gwamnati ko ta kuɗi. Kusan mutane sukan jajirce wasu su tabbatar cewa makarantunsu ba ɗalibai su faɗi ba. To kaga duk mutumin da yake yana shugabantar makaranta zai tabbatar cewa ɗalibansa ba su faɗi ba. To ɗayan biyu ne. Na farko, ya tabbatar malaman da suke ƙarƙashinsa ya ba su kayan aiki. Malami ne zai kama wato bukatarsa ta aikin da yadda zai gudanar da al'amuransa su tafi yadda ya kamata. A matsayin ka na shugaban makaranta ka ce masa ba kuɗi, bayan kuma da kuɗin. Kaga kai tunanin ma za ka same da kake so a wajen malamin nan ba ka samu ba. Amma idan ka fitar da kuɗin ka ba malaman kuɗin, ka ga ciki ya musu cewa lalle ka tabbatar yaran nan duk wasu abubuwa da ake buƙata na aiki yadda inganta aiki da karatun yaran nan a kamun na gani, kuma in tabbatar abin nan yana da inganci zan fitar da kuɗi kuma zan ba da kuɗin kuma za a yi abin. Kuma shugaban ya tabbatar cewa kuɗin nan da ibar an yi amfani da shi. Na biyu, su kansu ɗaliban dole a tabbatar an ba su kyakkyawan training a cikin makarantar. Training ɗin da yake ko da an zo rubuta jarabawa yaro baya buƙatar ileka aikin ɗan uwansa na gefensa. Ma'ana yaro ya samu kyakkyawan training a cikin makarantar. Wannan yana kawowa ci gaba a ɓangaren jarabawa da kuma ɓangaren su kansu ainihin karatun yaran. Ni fa a fahimta ta kenan.
To za mu je ga Haruna Ɗanjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai a Kaduna. A yanzu kana jin mu, Malam Haruna?
Ina jin ku sarai, alhamdulillah.
Wannan sakamakon jarabawa na WAEC da muke magana a kansa na bana ya yi muni sosai. Ku iyaye, menene ya fi ɓata muku rai da shi?
To abin da ya fi ɓata mana rai da shi shine yanayin yadda jarabawan ta zo. Kuma dama mun yi zaton za a samu haka. Yaya jarabawan ta zo shine an yi sakaci tun farko kafin a ce za a mai da shi doka 'ya'yanmu zauna jarabawa sai an tabbatar da gamsuwan cewa 'ya'yan nan suna da ilimin wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta. To, kashi 85 ko kuma 75% na 'ya'yan suka zama jarabawa yawansu daga ainihin karkara suke. Makarantun nan babu wannan na'ura a makarantun ita kan da za ka ba su da iliminta. Sannan aka zo aka ce da ita za su yi aiki, kuma aka yi aikin nan ba su iya ba, wani ma bai iya buɗe ta ba. Dole ta sa an je an koyi buɗe an koyi rufewa. In ya kuskure na zai gyara kuskuren shi. Wannan yana daga cikin abin da ya kawo faɗo na kuma mun yi zaton a samu haka nan. Kuma an yi ne don a samu a kare ɓarnan da ke faruwa wajen satan jarabawa, in kana son amfani da wannan kalmar, ko kuma yin algushu na jarabawa. To me ya kawo algushin tukuna? Inda a ce 'ya'yanmu sun mori malaman da suke ba su darasi a kan lokaci, 'ya'yan sun samu horuwa na zuwa makaranta a kan lokaci, su haƙura su zauna har sai an tashi a dawo. Inda a ce makarantar tana da kayan koyarwa, kaga malam lissafin nake nan akwai matsala wajen rashin wadatattun kayan.
Amma Malam Haruna Ɗanjuma, wani zai ce kamar ku iyaye kuna nema ku kawar da matsalar da take tattare da su ɗaliban, ba ku kuna nuna cewa kamar ba su da, wato ba su ba ne ba, domin wasu ɗaliban ana zargin ba sa karatu, hatta ku iyaye ana zargin wasu daga cikin ku ne kuke ba da kuɗi ma da za a biya a haɗa kuɗin da za a ba invigilator, wato wanda zai tsare jarabawa nan, don a bashi cin hanci abin nan. Me kuke dan nuna wato hatsarin wannan barna da take gudana a wasu wurare?
In yaron ya samu horo na samun jarabawa kuma da wannan ilimin kwamfuta, da ai babu wannan. Abin da ya kawo babu wannan, akwai dama da yaro ke samu ya tsaye da yake so. Ai na gama jin ƙarshen bayanin shi Malam Sani Gambo daga NBAIS. Ai NBAIS ba ta yi CBE ba ne, ba computer based examination aka yi ba. Wannan analog aka yi na gargajiya da aka saba. Nan gaba zuwa shekaran 2027, 2027, in aka ce za a yi CBE, shi ne muka faɗa wa ma'aikatan ilimi na ƙasa cewa in an tsaya lalle sai an yi wannan irin wannan jarabawa, To a tabbatar cewa gwamnoni a jihohi wanda nan ne yawan makarantun sakandare suka fi yawa sun samar da wannan na'ura ta ‘ya'yanmu su zama sun samu horo. Kullum mu za ka ji malamai za a je yajin aiki. Mu iyaye ba za mu iya hana su zuwa yajin aiki ba don ba mu da abin za mu ba su, ba mu muka ɗauke su aiki ba. Gwamnatin ta ɗauke su aiki ba ta kula da su ba, sannan kuma ba ta ba su kayan koyo ba. A doka tun malamin da ya amsa ya samu tarbiyya na malanta ya san abin zai yi, ba ma zai shiga aji ba sai ya kawo wannan abin da ake cewa ya tsarin yadda zai fuskanci yaro a makaranta tukuna, wanda ake ce mishi lesson note. To yanzu guda nawa suke wannan? Shi kanshi malami ya fama da kanshi ne. Shi kanshi malami ya baro gidan shi ba daɗi.
To, Malam Haruna Danjuma, ka yi sara'a iya cewa akan gaba domin muna tare da ita kwamishinar ilimi ta jihar Gombe. Farfesa Aishatu Umar Mai Gari, kamar ku a Gombe kin ji matsalolin da abubuwan nan wato ake fuskanta a matakai daban-daban. Ko a Gombe me kuke yi ne da har wasu za su iya, wasu jihohin za su iya kwaikwaya a ce cewa Gombe tana yin abu don ceto waɗannan matsaloli, misali magance waɗannan matsaloli?
Yawwa, to kamar ina so in ɗan yi gyara, bana WAEC dai ba CBE aka yi ba, normal paper and pen aka yi. Amma kamar yadda na faɗi, tun daga farkon shirya jarrabawan aka samu matsaloli da yawa wanda ya kai ga an sami wannan abun.
Da yawan mutanen da suka yi magana kafin ke suna magana ne akan matsalar walwalar malamai, matsalar sanya ido, matsalar dai kamar ta fi tattara da gwamnati. Ku me kuke yi ne domin tabbatar da cewa wannan matsala dai ta kawo har a yi jarabawa a ce ga ɗaliban arewacin Najeriya ko na Najeriya ma sun ci jarabawa sai da kamata?
Yau wato na ɗaya dai abin da muka yi shine tabbatar da cewa albashin malami bai wuce 25 ga wata ba. Duk inda malami yake albashinsa ya san 25 ga wata. Tun da wannan gwamna ya zo, mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa, duk ma'aikaci a jihar Gombe baya wuce kwanan wata 25 ba a biya ba. Sannan idan akwai zuwa makaranta da su training duka ake ana yi a nan Gombe, ana tabbatarwa malaman nan sun samu dukkan haƙoƙinsu. Sannan kuma an saka maka biometric mashin a cikin wajajen asibitoci da makaranti. Duka makarantunmu, walau a lungu suke, a ƙauye suke, a ruga suke, duka akwai wannan biometric machine da kullum malami ya je ya dangwala hannunsa akan biometric machine, zai nuna mana a nan ministry, zai nuna a treasury kan cewa malami ya je. Sannan kuma akwai supervision. Kwanan nan muka yi sabon ma supervision, yanda kamar shi mai magana na ƙarshe ya ce lesson plan ɗin nan da muka bibiya muka bibiya muka ga yawanci malamai kowa abin da ya ga dama yake rubutawa, sai aka fitar da sabon tsari na yin lesson plan. Aka yi sabon tsari na monitoring and evaluation. Aka yi sabon tsari na idan ka zo aji biyar na gama makaranta, SS2 kenan, za a maka mock. Yanzu kamar mu a Gombe yanzu muna shirin yin mock exam. So wanda duka ya ci mock exam ɗinmu kuma yana da attendance 75%, an tabbatar ya yi wannan, to sai mu saka shi a cikin tsarin da gwamnati za ta biya masa. Saboda mun fahimci cewa yaran nan, kamar mai magana na ƙarshe ce, sai ba za su ma zo makarantar ba, sai su ce mu haɗu a hall ko mu haɗu a exam za mu zana jarrabawa. To a Gombe muna
Wato da sun gama aji biyar SS2 kenan da Ingilishi sai su daina zuwa makaranta yadda ya kamata.
aji biyar shi kenan, eh, ba za su ƙara zuwa ba, sai su daina zuwa. To mu kuma daga nan tun daga shigan su SS1 na senior secondary school za a fara ɗaukan attendance. In sun je SS2 yanzu an gama dukkan registers ɗin nan mun sake karɓo su. Dama kuma muna da wani inda muke daban. Za a zauna a duba, a tantance, a tabbatar duka ɗaliban da za su yi mock sun an tabbatar suna da kashi 75% na zuwa ma makarantar tukunna.
Kwamishina, ban tare numfashinki ba, kin faɗi abubuwa masu kyau da kuke yi a gwamnatance a jihar Gombe, amma inda wani zai ce shine menene ke faruwa ne? Kusan inda za a tambayi kowane kwamishina na ilimi a Najeriya me kuke yi, zai faɗi kusan irin abin da kike ɗin nan. Kuma kowa duka masu ruwa da tsaki a harkar ilimi suna cewa gwamnati ce ba ta yin abin da ya kamata.
Haka ne.
To me ke faruwa kenan misali?
Gaskiya gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan abubuwan da ya kamata daga federal government da state government. Duka ana iya ƙoƙari a tabbatar an yi. Amma ka san ba za a ce duka an taru an zamo ɗaya ba. Kuma ka san al'umma yadda ta dawo yanzu.
To yanzu misali idan da za ku samu ƙarin kuɗi daga gwamnatin tarayya ko daga wasu wurare a Gombe, daga irin matsalolin da aka tattauna da a nan cikin shirin nan da kuma abin da ke kika sani a Gombe, za ku ƙarfafa wa malamai gwiwa ne ko kuwa za ku tabbatar ɗalibai suna karatu suna kuma zuwa makaranta? Wanne abu ɗaya za ku fi fifitawa misali?
Za mu tabbatar kayan aiki ya ƙara wadatuwa akan wanda muke da shi yanzu.
Saboda ka san in dambu ya yawa fa baya jin mai. Kamar mu a jihar Gombe, kaga mu ne na biyun ƙarshe a kuɗin federal allocation da ake bayarwa, amma in ka zo ka ga makarantun mu, zaka ga an yi iya ƙoƙari, an zuba kayan aiki. Wasu makarantun mu an sassaka musu sola saboda kar a ce ma babu wuta. Wasu an zuba musu kwamfutoci, an sa musu intanet kusan ko ina a ta Gombe.
Muna godiya sosai, Kwamishina Farfesa Aishatu Umar Mai Gari. Bari mu je ga Sani Gambo na hukumar jarabawar NBAIS. Malam Sani Gambo, to kaji duk abubuwan, kamar menene kake ganin ya zama wajibi daga wannan tattaunawar, in dai ba a san a ci gaba da faduwar jarabawa a Najeriya, ya kamata a yi shi, tunda ku kuna shirya irin jarabawa nan kamar waye a wannan ƙarshen makon nan ma za ku kammala ita wadda kuke ta NBAIS? Me kake ganin wajibi ne sai an yi shi don a samu maslaha?
Wato akwai abubuwa da dama wanda yake ya zama wajibi a tashi tsaye domin ƙara ƙarfafa shi. Na farko dai, abin da ya shafi harkan quality assurance, wato masu lura da harkan inganci na ilimi, misali ɓangaren ilimi. To dole ne ɓangaren su tashi tsaye sosai domin a daɗin nuna ma ɗalibai, kamar ɓangaren guidance and counseling, sanar da yaro ya zai kaza, ya zai kaza, domin a tabbatar masa ya zai gudanar da harkar jaraba kuma ya zai samu nasara a rayuwar shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ɓangaren iyayen yara, tsakani da Allah sai sun ƙara tashi tsaye sosai, domin kamar yadda Malam Haruna ya faɗa a baya, in ban kuskure ba, cewa wato na Abuja kenan da kuma shi ma na Kaduna, shugaban ƙungiyar iyayen yara, cewa kiran zuwa gare shi ne ma musamman sai iyayen yara sun dage ƙwarai da gaske, domin akwai inda su iyayen yara da kansu suke kamar ɗan ba da gudunmawa, ma'ana rarrashin yaro da nuna ma yaro kamar lalle sai ya kai ga wata nasara, ko da ƙoƙarinsa bai ƙarasa ba. Abin da ya kamata a yi, ƙoƙarin ya kai don ya samu nasarar, ba wai ko ta halin yaya sai an ce ya ci ba. Idan yaron ka bai da ingancin da zai ci abu, a ce kuma sai ya ci, to in aka yi gaba sai an ga sakamakon wannan abin.
Wato ko da ya faɗi jarabawar, za a iya haƙuri ya sake maimaitawa yadda ba sai an tirsasa shi ba.
In dai an bi hanyoyin da ya kamata a bi domin ya ci ɗin. Amma a ce za a shiga a fita a ce lalle yaro sai ya kai, kuma matsalin kwakwalwar shi bata kai a wannan lokacin, duk da yana ajin da ya kamata ta kai ɗin, bata karɓa ba. To tunda aiko a tsarin ilimi mun san cewa ana risitin misali, ana kuma risitin, ana maimaita jarabawa, duk ana irin waɗannan. Sannan wata babbar matsala kuma shine iyayen yara da su yaran kansu, barinsu da ake yi da wayoyi ya zama ita ce madogara a karatu. To ita fa babban matsala ne ita ma wannan fa. Dole ne sai an kiyaye, domin kaga yanzu in ka lura da yawa harkar labirari, ɗakin karatu, duk mun ta sama watsar da shi. Sai ga kawai yaro ya danna waya, bari in shiga Google, bari in yi kaza, in dubo kaza. Littattafan da aka bashi na makaranta domin ya karatu, wallahi wani yanda ka bashi haka zaka same shi. Ya shiga waya ya tsakala can, ya tsakala can, ba zai samu wata madogara cikakke ba. Ban ce waya ba ta da amfani wajen samar da ilimi ba, amma kuma tana taimakawa wajen kasala da ilimin bisa bin littattafai a ɗakunan karatu.
Sani Gambo, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Mun zo ga ƙarshen shirin, amma za mu koma ga Haruna Muhammad na Bali a daƙiƙa 30 ya gaya mana maslaha da yake ganin a matsayin shi na tsohon darakta kuma tsohon faransifal yadda za a samu maslaha.
Shawarar zan bayar wajen naɗa shugabannin secondary schools. An sako siyasa a ciki. Galibi akan kai principal makarantar da yake bai dace a kai shi ba. Galibi akan naɗa mutum principal da yake ba shi da capacity din da ya riƙe makaranta, amma saboda ana ganin na kusa da ni ne na kai shi makaranta, ba so abin da ake gani cewa zai aikatar da alkhairi ba zai ba. Sannan kuma shugabannin makarantu da dama wasu kan bar makarantunsu, wani sai yi kwana 2 3 bai je makaranta ba. Ya za ka sa abin da ke faruwa makarantar ka?
To mun gode sosai.
Dole kamar yadda kike faɗa wannan.
Mun gode sosai. Bari mu je ga Haruna Danjuma. Haruna Danjuma, ta ɓangaren ka, ta ina za a samu maslaha kake gani? Menene dole sai an yi shi a samu maslaha ta fahimtar ka?
To kafin wannan, bari in karɓi gyara da ita Honorable Commissioner ta yi. Gaskiya damuwa na maganan JAMB da aka yi shine yake kaina har yanzu. Na faɗi wani cikin damuwa. Gaskiya ne an yi jarba ba kwamfuta bai aka yi ba, wannan gaskiya ne. Abin da ya kamata a yi, gaskiya magana shine.
Gwamnati ta nemi zaman lafiya da malamai, ta ba malami hakkin shi. Ai an ce an ƙara musu albashi zuwa mataki na 75,000. To ina tabbatar maka a jihohi ba samun wannan 75,000 ɗin. To yaushe malami zai ɗauki karatun da muhimmanci ga 'ya'yanmu? Mu iyaye muna da raunin mu, inda muke da rauni, ai saboda yaran ba sami ilimin da ya inganta ba ne, wasu iyaye da ba san muhimmancin karatu ba su iya ganin tuttuɗa yaron in ya tafi. Ai an sha faɗi, mun sha kira ga iyaye, ko ɗanka ya tsallake jaraba, ya ci jarabawan gama sakandare babba, in ya je neman babban makaranta, ai in ya gama jama'an ma ya ci waci wanci a JAMB ko wani abun nan, to in ya tafi jami'a za a sake sashi a gaba.
Malam Haruna Ɗanjuma, shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Mun zo ga ƙarshen shirin, mun tattauna da Haruna Muhammad na bayi, tsohon daraktan ilimi kuma tsohon principal a Abuja, da kuma kwamishinar ilimi ta jihar Gombe, Farfesa Aishatu Umar Maigari, har ma da Sani Gambo, wanda shine shugaban sashen gudanar da jarabawa na hukumar NBAIS da ke wato Zaria a arewacin Najeriya. To muna godiya sosai gare ku a madadinku da kuma Musa Tijani Ahmad na nan sashen Hausa na DW da ya tallafa mu wurin kawo muku wannan shirin. Zaharuddin Umar Dutsen Kura nake cewa a huta lafiya.